أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد ومحمد. اللهم صل على محمد ومحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Muka ce yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na suratul Baqara wa'anda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wa'inda su ne alkur'ani din yake zama mai shiriya, wanda wannan ya sanya muke yin bincike akan shi alkur'anin da wahayi da annabci. Kuma a yanzu muna yin bincike ne akan ƙoƙarin tabbatar masu annabawa alaihimussalam da isma akan asasin da'awar cewa su dukansu suna akan as-siratul mustaqim. Wannan ne ya kawo mu zuwa ga ayan Ali Imran, inda Allah ta'ala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya zabi Adam da Nuh da ala Ibrahim da ala Imran akan talikai. Wannan kuma ya sanya muke ƙoƙarin bincike akan Adam. Menene Adam? Wannan ɗin kuma yanzu bayan ayan An-Nisa ya kawo mai zuwa ga ayan As-Sajda, allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Wannan wanda ya kyautata dukkan abu da ya halicce shi kuma ya fari halittar mutum daga yumbo. Alalama Tabatabai ya ce wannan mutum din shine Adam wanda ya haife mu. Duk da yake ya ce ba mas'ala din ba mas'ala ba ce zaruriya, ba ta daga cikin zaruriya ɗin addini wadda ba ta karɓar ta'awil. Sannan kuma zuhuran ne ta hanyar zuhur zahirin alkur'ani ne ya kai shi zuwa ga wannan ra'ayin nashi da wannan hukuncin nashi. An lura yi. To shine ya ce in aka tafi akan ba ra'ayin shi ba, aka tafi akan cewa abin da ake nufi da mutum a nan shi ne nau'in mutum, to ta ina ya taho? Ya zo ne kamar yadda Darwin yake cewa daga birai, cewa mutum daga shambazi ya taho. Shi shambazi dan amin shi ne, dan amin mutum ne, ko ba haka ba ne? Muka ce wannan ba mu karɓa ba. Shambazi muka ce shine wa chimpanzee. An lura? Ce a'a, ba mu yarda akan cewa shi ma bai karɓa ba, shi ma bai karɓa ba, kamar yadda za mu ga da ƙarshe. Kila ba dole mu ba da ra'ayin shi na ƙarshen ba, amma kila za mu bari. Amma yana da kyau mu kawo ihtimalolin da ya kawo din cewa mu ɗin nan ba 'ya'yan amin shambazi ba ne, mu tun daga asalin menene mutane ne. An lura ai ba wannan ba ne. Wannan nazariya ta Darwin tana nan a matsayinta na nazariya, theory ce, Darwinian theory of evolution, ko ba lura ba? Wannan ne ko a'a, in ba wannan ba ne, to shi ɗin ko ya gangaro ne daga mutum amma wanda yake ba kamili ba a ƙwaƙwalwa. Saboda ta inda ake gane Homo sapiens, wato mutum, Homo sapiens shine scientific name na humans, na mutane mu kenan. Duk da yake ba wai ina nufin cewa da na ce Homo sapiens shine scientific name na mutane da ma'ana cewa wai Homo sapiens sun zana da branches da yawa, ɗaya daga cikin shine humans ba. Lala, ba abin da nake nufi kenan ba. Homo sapiens sun da ma'anan human beings kawai, mutane kawai, ko ba lura ba? To ta inda ake gane cewa wannan kwakwalwar, ko ta inda ake gane cewa wannan dabbar, masu binciken athar da na gaya muku a da, ta yadda suke suna iya gane cewa wannan kan na mutum ne, shine daga kwakwalwar shi, yadda take tarkibin ƙwaƙwalwa. An lura?
To kwakwalwar ce take nuna cewa shi mutum ne, ɗaya kenan. Sannan kuma ana iya gane shekarun shi. To ita kwakwalwar mutum ɗin ta dinga kammala ne a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. An lura? Har muka kawo yadda muke a yadda muke a kuma ci gaba za mu ci gaba da yi a hazaƙa a ƙwaƙwalwa. Ko ba gani ba? To ko daga irin wannan ne cewa an same shi ne daga mutum, amma wanda yake ba kammalalle ba. An lura? Tawallada min zaujin min al-insan, wanda aka haife shi daga gwami na mutane, daga gwami na ɗan adam, wato miji da mata wanda suka haife shi. Amma shi wannan wanda suka haife shi din, min al-insan, shi wannan zauji din ghairil mujahhazi bi jihazi ta'aqquli, wanda yake baya da jihaz na hankali, saboda haka ba taklif akan shi, ba bukatan annabi gare shi. Kun lura? Ko wannan ne wanda yake ba kwakwalwar shi bata kai ya zama cewa tana iya tunani da tafakkur ba, wanda yake shi yasa ma a lokacin ma baya ma saɓani da jayayya, saboda ikhtilaf, saɓani ya jama'a, wannan yana daga cikin mafi muhimmanci daga dalilan tunani. Matuƙar akwai tunani to dole akwai mai saɓani. To shi wannan ɗin na farkon wanda yake shi ya haifi Adam ɗinmu wanda yake annabi, wato shi ma wasu suka haife shi, wasu suka haife shi, aka zo gare shi, shi wanda ya haifi Adam, su ɗin ba su da ƙwaƙwalwarsu ba ta zama developed zuwa irin tabu ba, ba fa birai ba, ina sake maimaitawa, an lura? Ha, saboda haka ba taklif a kansu, saboda haka babu dokoki da ka'idoji da shari'a a kansu, komi suna iya yi, ko ba lura ba? To daga gare su, daga irin waɗannan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, har sai aka samu lokacin da sai aka haifi shi wannan Adam din. Wato wa ya haife shi? Mutum da al'umman mutane a lokacin. An lura da 'yan uwan shi, da baffannin shi, da innonin shi, da gwaggwannin shi, da 'yan uwan shi, da kowa da kowa, ko ba lura ba? Yana da iyayen shi wanda suka haife shi. Fakana mabda'an li zuhurin nau'il insani almujahhaz bit ta'aqquli alqabil li taklif. Sai zama shi wannan na farko din wanda yake ba bai iya tunani din, sai ya zama shine asali da farko na bayyana dan adam wanda yake iya tunani, wanda yake iya karɓar taklif. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Haka zai yiwu ko ba? Kaɗan a matsayin ihtimal, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Saboda Allah ta'ala ya ce ambatakum min al-ardi, ku dukan ku gabaki da haka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ba cewa yake bari dai mu zo tukuna, bari mu zo wurin shi al'alaman da kanshi in ya zo sai mu bayani a wurin. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Sai ya zama shine asalin samun wannan Adam din. Shekara nawa haka ya faru? Haka aka ɗauka daga lokacin da shi mutumin farko din Allah ya halicce shi, ko ta yaya ya halicce shi, shekara nawa haka ya faru har aka zo zuwa wannan Adam ɗin wanda yake shine Abul Anbiya, ba a faɗi ba. An lura? Su masu wannan ilmul athar ɗin su ne suke cewa me wanda suka gano shekara miliyan 2.5 misali, za a iya samun wanda yake yafi haka, za a iya samun shekara miliyan 60 kamar dinosaurs. A wurin Allah miliyan 60 na da yawa? Zan zo zan tabbatar muku da baya da yawa. Zan tabbatar muku in Allah ya yarda daga alƙur'ani cewa miliyan 60 ba komai ba ne a wurin Allah. Kun lura? Sai ya zama wannan shine asalin farko na samun mutum wanda yake iya karɓan taklif, wato Adam babanmu. An lura? Wanfisalihi minan nau'i ghairil mujahhazi bidhalika fal basharul mawjudun. Saboda akan wannan asasin mutanen da suke samammu al yawm a yau, akan wannan ihtimalin kenan zai zama me mutanen da suke samammu a yau nau'un kamilun minal insani, wani nau'i ne kammalalle na daga mutum, na daga mutum, yantahi afraduhu, wanda ɗaiɗaikun shi suke ƙarata ilal insanil awwal, ya zuwa ga mutum na farko alkamil kammalalle, alladhi yusamma bi Adam, wanda ake cewa Adam Abul Anbiya, wanda waɗancan adamiyin ɗin suka haifa. Kun lura? Ya dace sosai da riwayar Imam Sadiq alaihi salam, qabla adamikum hadha alfu alfu adam.
Kafin Adam ɗin kuɗin nan akwai Adam dubu dubu. Ya kuma dace da me? Da ilimi a yanzu, bai kuma saba ma Alkur'ani ba. Ya saba Alkur'ani sake Alkur'ani me hukuncin Alkur'ani akan wannan? Shiru. Idan ilimi ya gano kuma yana korewa Alkur'ani, abadan Alkur'ani bai taba, Alkur'ani ba abokin gaban ilimi ba ne. Sai dai idan an ruwayo at-tauratiyya kamar al'alamar haidar yake bai zaka bari. Su waɗancan su ne suke faɗa da ilimi, su addinin su yana faɗa da me? Da ilimi. Su ƙona masu ilimi ma suke da rai da wuta. Shi yasa masana suka yi musu tawaye, suka yi ma duniyar Katolika da irin ban san bayani mai yawa akan shi, suka yi musu, yasa suka yi musu tawaye, suka ce su ba su bin addini ma gabaki ɗaya, suka ce ba Allah, saboda ga haƙa'iq suna gani suna faruwa wanda suke ba nazariya ba ne, facts ne, exact sciences ne, ba social sciences ko ire-iren wa'annan sciences din ba. Amma sai kanisa ta ce ba haka ba ne, wanda ya yi wannan din ma sai a ƙona shi da wuta da rai. Cikin suka ce ba Allah. Alkur'ani haka yake, sai dai kai ne kake suka bi da mala Alkur'ani yanzu haka ya zama haka. Alkur'ani baya adawa da wannan saboda bai magana akai ba. Alkur'ani bai magana akan shekarun mutum na farko nawa ne ba. Sannan Alkur'ani da ya ce ya halicce mu daga tsin bai faɗi iyaye ba, ko ba gani ba. Aha. Wannan ma za mu zo kan shi insha Allah da lokaci bayar, lokaci kuma zai bayar insha Allah. وينشئب هذا النوع الكامل بالتولد تطورا من نوع آخر من الإنسان ناقص. Kuma shi wannan Adam din, in ji al'alama, shi wannan Adam din wanda ya haife mu, shi kuma ya taho ne, ya gangaro ne. Wannan Adam din kammalalle ya gangaro ne ta hanyar hayayyafa a hankali a hankali, hali bayan hali, daga wani nau'i daban na mutum, na mutum, ba na biri ba, na mutum. An lura? Wanda yake naqisi, faqidin litta'aqquli, wanda yake bai da hankali, wato tunani nake so in ce. Ka ce mashi ma bai da hankali, ka ce mashi majnun din mana. Majnun akwai taklif akan shi? Babu. Ka ce mashi tifl, almarhalatu marhalatu tufula, marhalar jarirantaka ta mutum, kamar da al'alamar haidari din bari. Ka sanya ma wannan marhalar, wace marhala? Marhalar jarirantaka a rayuwar mutum. An lura? Jariri akwai taklif akan shi? Lala. Ba haukaci akwai taklif akan shi? Lala. Yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa har ya haifewa mai hankali wanda zai iya karɓar taklifin, sai aka sauka mashi da shari'a. An lura? Wa huwa yasiru alqahqara fi anwa'in hayawanat. To kuma in ya dinga tafiya baya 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 har ya zuwa ga wasu nau'o'i kuma daban wanda ba mai da wannan ba, shi kuma shi ma za mu iya tsallake mashi shi. An lura? To bayan duk ya kawo nan ya sunan shi ihtimalolin, sai ya ce wa kaifa kana, ko yaya dai ta kasance. Kun ga bai da magana kawai ya ce wa kaifa kan, haka ake bincike, ko yaya dai ta kasance, ya ba ƙofa buɗe. Fa zahirul ayatil qur'aniyya, zahirin ayoyi har yanzu da ya ce zuhur, bai iya ce maka nasi ba. Zahirin ayoyin Alqur'ani dai huwa sural akhira, shine na ƙarshe wanda ba ambata ba, shine mai au anna silsilatat tawaludi wat tanasuli tanqati'u bil ittisali bi Adam wa zawjihi. Nan ya ce zawji, bai ce zauja ba. Wa huma mutakawwinani min al-ardi min ghairi tawalludin min abin wa ummin, falaysa shay'un min hadhihi suwar daruriyan. Ko a'a, gaba ɗayan mu dai mun karata ne zuwa ga su Adam da Hawa din, waɗanda suke kuma su ba su da ba haihuwarsu aka yi ba, Allah ne kawai ya kwaba su daga ƙasa. Ko wannan ne? Sai ya ce amma fa ina gaya maka duka waɗannan ihtimalolin ba wanda yake daruri, hannawa din nashi wato. Kun lura? To bayan ya ce ba wanda yake zaruri, sai ya ce me? Fa wa kaifa kan, to ko yaya dai al'amarin ya kasance. Fa zahirul ayatil qur'aniyya, zahirin ayoyin alqur'ani, huwa sura al-akhira, shine yanayin na ƙarshe. Mai yanayin na ƙarshe? Wato daga Adam muka taho wanda bai da wayanda suka haife shi. Ko ba lura ba? An lura?
Ya ce amma dai zahiri tsoro ko ba lura ba da taƙayyudi da wayannan ruwayoyi din at-tauratiyya a wurin Said Kamal, ko ba lura ba. Wanne ne na ƙarshe? Wahiya ita ce wato intiha'un nasil hadiri ila Adam wa zawjihi, ƙaratar wannan tsatson wanda yake a sami a yanzu ya zuwa ga Adam da matashi, almutakawwinaini min al-ardi, wa'anda suke an yi su ne daga ƙasa, min gairi abin wa ummin, ba tare da mahaifi da mahaifiya ba. Kun lura? Sannan kuma sai da sauran, wannan shine nashi. Sannan sai sauran wanda yake a cikin sauran akwai namu, ba karɓar nashi ba, kuma za mu bar hana akai muka ce shine cewa mai Adam yana da wayanda suka haife shi. Kuma daga Alkur'ani za mu faɗa haka insha Allah, ko ba gani ba. Sai shi duk da na gaya muku haka ya jama'a, ku saurara ku ji, duk da yake na faɗa haka in ji alama ghaira annal ayati lam tubayyin. Ku saurara sosai ku ji. Sai dai kuma cewa su fa ayoyin ba su yi bayani ba hakikatan, kuma haka ne. Alalama ya ce me? Innal an ghaira annal ayati lam tubayyin kayfiyata khalqi Adam min al-ard. Ko da mun tafi akan na wurin jalalama cewa Adam mu duka mun karanta ne ga Adam, amma shi kuma Adam din bai da uwaye, Allah ne kawai ya halicce shi daga ƙasa. Sai ce to ba wannan halitta daga ƙasa ba Allah bai bayananta ba, Alƙur'ani bai faɗi aka halicce shi daga ƙasa ba. Kuna ji sosai? Yanzu in muka darke ka a nan wurin, muka darkake ka, muka tirke ka, muka ce ka fitar da aya da ta nuna yaya aka halicci Adam daga ƙasa, ba za ka iya ba, babu. Shi sa ya zama maftuh. Shi sa dole ma ka koma zuwa ga ilimi din yanzu. Alkur'ani bai faɗi yaya aka halicci Adam ɗin daga ƙasa ba, in ma Adam ɗin ne. Mu ma ce Adam ɗin ake nufi, amma al-insanul awwal, kamar wanda yake ra'ayinmu. Yaya Allah ta'ala ya halicci al-insanul awwal? Abinda kawai muka sani shine me? Daga ƙasa. Amma yaya? Yace babu bayanin wannan, gobe ku lura ba, ku buɗe kwakwalen ku ku gani. Haka ake, haka suke yin bahasi. Bai dake akan abu, ya san mas'alan ba a gama bayaninta ba, ya sani, ya san yan baya za su zo su warware. Ya tsaya akan inda ya tsaya, ko ba lura ba, cewa Alkur'ani bai bayanin yan ayoyin Alkur'ani ba su faɗi ya aka halicci Adam daga ƙasa ba. Wa annahu hal am yawwa wa annahu hal amilat fihi, daga nan ne nake so ya ce ko da lokaci ba mu dama a yau ba, zai ba mu dama a gobe in Allah yadda. Wa annahu, menene abin da Alkur'anin bai bayani ba? Shine wa'in abubuwan. Annahu hal amilat fi khalqihi ilalun wa awamilu khariqa lil ada, akan cewa shi din da Allah ta'ala ya halicce shi da ƙasa din, ya Allah ya halicce shi da ƙasa, akwai wasu sharuɗa da wasu sabubba da wasu abubuwan da suka faru a wurin halittar shi din wanda suka sa'a ma al'ada, wato kenan kun faya kun ne. Allura halittar shi din khariqa lil ada ce, mu'jiza ce, kun faya kun ne. Alqur'ani bai faɗi wannan ba. Kar ka ce khalaqahu min turabin thumma qala lahu, za mu zo kan wannan. Shi ma ya san khalaqahu min turabin nan, ko ba lura ba, cewa haka ne aka halicce shi ta hanyar mu'jiza. Wa hal tammat khilqatuhu bi takwinin ilahi ani, cewa halittar shi din, wannan mutumin farko din, ko me ka kira shi, halittar shi din ta kammala ne ta hanyar kawwanawa ta Allah nan take, wato kenan ya kwaba shi, ya daidaita shi, sai hura mashi ruhi, sai ce kun, sai nan take sai ya zo. An lura? Menene ma'anan nan take a wurin Allah? Shi nan take a wurin ka? Za mu zo mu za mu amsa wannan tare da kai. Ko da Allah ta'ala ya ce mashi kun, kun a wurin fahimtar kun a kwakwalwarka shine kun a wurin Allah. An lura? Ba mu ce ba haka ba mu ansa ba, ko in ka sani ba ka sani ba, Alƙur'anin zai ba da ansa insha Allah. Kun lura? Amma ka riƙe wannan ayar kafin mu zo wurin ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, mimma 50,000 sana. A ita wannan suratul Sajda din me yake cewa? Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu Alfa sanatin mimma ta'udun, mimma ta'udun antum. An lura? Fasbir sabran jamilan innahum yarawnahu ba'idan wa narahu. Ahsantum, ahsantum, jazakumullahu khaira. Go ba lura ba? An lura? Mala'iku suna tashi ya zuwa ga Allah da ruhi a wani yini wanda gwargwadon shi shine mai shekara 50,000. Yini ɗaya ne a inda Allah, amma a inda ku inda za a kawo muku shi ya kwana yayi yinin nan kwana nawa ne? Shekara 50,000 ne. Idan Allah subhanahu wata'ala kenan akan wannan asasin ya ce ya halicci wannan Adam din daga turbaya a yini ɗaya, shekara nawa kenan yayi kafin ya halicce shi? Shekara nawa yayi kafin ya halicce shi? Idan Allah ta'ala akan wannan asasin ya ce ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6, kwana nawa kenan? Shekara 300,000. Kun a wurin Allah shine kun a wurinka? In ya ce wa ma amruna illa wahidatun ka lamhin bil basar, al'amarinmu ba komai ba ne face ɗaya kamar kiftawa da ido. Me lamha? Me shi kiftawa wurin Allah? Kuna jina ko ba ku jina ba ku ba nan sa? Lamha tana nufin me a wurin Allah? Za mu zo a kansu a hankali a hankali a hankali, cewa shi ɗin Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi ne ani nan take, min gairi muhalin, ba tare da samun lokuta ba, saurarawa saurarawa, ba marhala marhala ba. In akwai muhal ɗin kowace shekara dubu nawa ne ko miliyan nawa? Kun fara fahimta? Kun fara biyo mu? Eh, da gaske Allah ya ce ya halicci Adam, kowane Adam nan mutumin farko muke so mu ce daga turbaya. Yaya ma yayi daga turbayan ba mu sani ba. Da ya ce mishi kun, me yake nufi? Ka sani? Muna tambaya. Kun ɗin Allah baka ji bai da ya ce shekara yini ne shekara 50,000. Sai Allah ya ce ka daure, su suna ganin wannan shekara 50,000 ɗin da ina da nisa, mu kuma muna ganin ta ina yanzu yanzu. Shi suke cewa yas'alunaka, suna tambayan ka me? Eh? Dangane da sa'a, me suke cewa? Eh? Me suke cewa? Me suke tambaya dangane da sa'a din? Yaushe za ta zo? Me Allah yake ce ma annabin shi ga masu gudaure tana zuwa, tana zuwa. Allah a ina yake ganin ta? Gobe. A wurin Allah ya yake kallon ta? Sa'a. Eh? Bayanan almahdi alaihi salam a wurin Allah yana kallon shi yaushe ne? Kai ya kake kallon shi? Aka ce sauran shekara miliyan 10 ya zo. Biliyan 10 a wurin ka din kaga wani abu ne a gairin mutasawwar ko? Amma wurin Allah fa? Kun lura da abin da muke nufi? Lissafin ku kuke yi, min mata udun kuke yi ku. Min mata udun. Kuna lura? Kuna lura koko? To haka Allah ya halice shi ani min gairi muhalin, fatabaddala al-jasadul masnu min tinin badanan adiyan, nan da nan sai jikin da aka yi shi daga yumbu ɗin nan da nan sai ya koma jiki irin mu na yau da kullum. Zaruhin insani, mai ruhi na mutum. Ko a cikin ciki ma in aka ɗauki ɗan tayi, ba sai an ɗauki wata mudda ba kafin Allah ya sa mishi ruhi, wanda ruwa suke cewa kwana 120, nan take ne ake sa mishi ruhi? Ko akwai marahil da atwar? Ana bi? Nan da nan shikenan sai ya zama jiki irin wannan da ruhi na mutum. Aw annahu ada insanan tamman kamilan fi azminatin mu'taddin biha. Duk wannan Allah bai bayani ba, kawai ya ce ne ya yi da turbaya. Ko ko a'a ya zama mutum ne cikakke kammalalle a wasu zamunna da suka ɗauki lokaci wanda ake iya natsuwa da su, Wato kaman sai da aka kai shekara miliyan 7 tukuna kafin ma ya zama mutum, sannan kwakwalwar shi ta fara developing, sannan har aka ɗauki wasu shekara miliyan 70 kafin aka zo aka haifi Adam Abu Lambiya. Haka ne? Zai yiwu haka? Wannan ihtimalin akwai shi ko kuwa yake so ya ce duk wannan Alkur'ani ya yi bayani? Ya ce ayoyi ba su yi bayanin wannan ba. Saboda haka idan aka fuskance mu da ilimi yanzu, kuma ilimin ya zama ba faradiyya ba, ba nazariya ba, ya zama ilimi sosai tabbatacce, sai ka ce yana faɗa da Alkur'ani? Sai ka ce eh, nan gaba ma ke da ku gano wanda yake ya fi haka tsufa. Sai me? Alkur'anin ne ya tsufa koko su ne har yanzu ba su gano ba? Kawai dai ka ce ba daga biri muka taho ba, ka kiyaye wannan, ce mu duka mu menene mutum sunan mu, amma mutum din yaya Allah subhanahu wataala ya fara wani farkon shi? Ya tabaddalu alaihi fiha istidadun ba'da istidadin, wanda yake caccanzawa a cikin wayannan zamuna din, tanadi bayan tanadi. Dole tsaya an lura, amma Allah da za mu ci gaba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad
صل على محمد
wa Muhammad. Allahumma salli ala
صل على محمد
wa Muhammad.